Ba ni da zaɓi. Babi na 31. Bismillahirrahmanirrahim. Sai da ta gama juyinta yana kallon ta shi ma da murmushin a fuskarsa, don kuwa duk yanda kuke da ita idan kai mata kyautar kuɗi za ta nuna farin cikinta ne a fili. Dakatawa ta yi ta ɗare cinyarsa, cike da murna ta ce, "Mijina, ni dai ba birthday ɗina ba ne, sannan ba lokacin tafiya Makka ba ne balle na yi tunanin guzurin jama'ar da za su tafi ne aka ba ni, na raba da nawa. Amman kyautar nan duka na mene ne?" Aladaini ya yi murmushi ya ƙara gyara zamansa. Ta saki jiki sosai tana ta lalubarsa sosai har ya ɗauko caji. Ya ce, "An gama ginin gidan nan ne, wanda za ku tare tare da Wujudani. Wannan ina so ki yi abin da kike da buƙata idan za ki canza gadajenki ne duk da akwai sababbi amma sha'aninku na mata, idan ma wani abin ne, amma ban da sutura da mota, domin na yi muku odar su." Tun da ya fara magana ta dakatar da ɗokin da take, ranta ya gama ɓaci. Ta miƙe daga jikin nasa cike da faɗa ta ce, "Yanzu daman don wannan ne har kake wani sakin murmushi? Kenan da gaske ne sai ta zo mun jera kishin da ita? Ita nan har mace ce ban da farin mai za ta nuna min? Duk irin yadda nake kulawa da kai ina baki haƙƙinka, ashe bai ishe ka ba? To da ka bani miliyan 5 ita ɗin matar so fa? Nawa ka ba ta? Na tabbata Abbanka zai ƙara mata ne ko? Ko mai kake?" Idanuwansa kawai ya rintse yana mamakin mata. Wai ba ta aike shi ba, ba ta biya sa bashi ba, ba addini ba, don kawai ya yi niyyar faranta mata sai ta buɗe baki ta yayyaɓa masa maganganu haka. Miƙewa ya yi da zafin nama ya damƙo hannunta da ta juya za ta bar masa wajen, amma ba ta yarda takardar ba. Ya juyo ta da ƙarfinsa da niyyarsa na ɓata mata rai. Wayarsa ta ma'aikata ta ɗauki ruri. Idanuwansa ya wurga ya ga sunan John ne wanda suke maganar mota da shi. Bai ɗaga ba ya juyo wajenta yana kallonta zuciyarsa na bugawa. Hannun nata ya saki ya ɗauki wayar da sauri ya haura sama, don tuna maganar Abbansa na idan ransa ya ɓaci ya yi shiru ya daina ɗaukar mataki a cikin ɓacin rai. Alawiyya nan ta zube tana kuka ita ma cike da kishin Wujudani. Haka kawai ba ta son su kasance a waje ɗaya da ita da Wujudani da Aladaini. Tana tsoron su kasance a inuwa ɗaya su raba kwana da Wujudani. Gini ne na gani na faɗa, ginin da manya da 'ya'yan manya suka yi mangarinsa da mamakin lalle ɗan zaki ya girma. Ginin da sosai Abba ya saka aka yi ta saukar Alƙur'ani, don idan aka ji ko aka ga mai shi baki kaɗai zai iya dirar masa. Nan fa rayukan 'yan mata masu ji da kansu da 'ya'yan manya ya girgiza ya tashi suka fara haukar son kasancewa ɗaya daga cikin matan mai gidan. Ginin da ko a ƙasar waje sai wanda ya ci ya tada kai zai gina shi. Ya ginu ya tsaru ya ƙawatu ya haska a unguwar GRA. Mom ce da Anty Shafa da Marwa ƙarama da Aliyu da Anwar ke zaune a ƙaton falo, bayan masu gyaran gidan sun gama jera komai da komai, har saitunan kujeru sun ƙawata komai, wanda falo ɗaya ne tal tanƙameme wanda gyaransa sai an haɗu sai ɗakuna a laye, sannan babu bene duka flat ne, amma irin gidan nan ne da ake cewa a tsakiya, don sam ba a ƙasa yake ba an wani ɗogale shi. Anwar ya ce, "Tab, ai fa masu kallon gidan nan gwanda su yi su gama don kuwa na tabbata gobe iwar haka mai shi ya garƙame da kwaɗo, don ba mai son hayaniya ba ne." Anty Shafa ta ce, "Kai gaskiya ni ma ina goyon bayan ya rufe, ka ga gobe idan aka kawo Wujudani insha Allah mu ma sai mu ɗauke ƙafa, kuma a bar yara su yi zamansu, sai fatan Allah ya kaɗe duk wani fitina." Mom ta sauke ajiyar zuciya tana tuna ranar da ya yi rantsuwar ba zai yi aikin gwamnati ba, sai dai ya nemi na kansa. Duka-duka Abbansa 50,000 ce ya bashi ya ce ya je ya juya, don kawai ya nuna masa ba zai iya haka da yarintarsa ba ya bari, idan ya fara na gwamnatin daga baya sai ya yi kasuwancin. Amma cikin ikon Allah yau wannan ginin da take zaune a ciki da kuɗin Aladaini aka gina. Allah ya saka wa rayuwarsa gaba ɗaya albarka. Kiɗa ne ke tashi sosai daga ɗakin da ke kusa da na Aladaini, wanda Alawiyya ta buga kai da ƙasa cewar shi take so. Ita da 'yan uwanta ne ke tayawa gyaran gadonta da ɗakunan da ke cikin ɗakinta, gaba ɗaya suna ta murna ana casu. Marwa ƙarama ta kwaɓa fuska ta ce, "Mom, don Allah ki faɗa wa Mama tare da Anty Wujudani za mu tare," amma fir ta ƙi zancen. Anty Shafa ta dafa kai ta kalli Anwar ta ce, "Anwar, ka lallasa min jikin yarinyar nan tun kafin ta saka min hawan jini." Mom ta jawo ta tana faɗin, "Ana me, dan ma kun ga ana ɗokin amaryar, takwarana ƙyale su. Da ta yi 'yan kwanaki za ki dawo ke ma abinki, ga ɗakin ki ku yi zamanku da antinki kin ji?" Marwa ta lafe a jikin Mom tana sakin ajiyar zuciyar tsoro, don idan da wanda take tsoro to bayan Anwar ne.
Yanayinsu tsoro yake ba ta, don kuwa abinka da soja, sai yana ɗaure mata fuska sosai. Haka suka gama haɗa gidan da turaren wuta mai ƙamshi, inda Alawiyya key ɗin ɗakinta kawai da na falon aka bata suka tafi da na Aladaini da na Wajidani, bayan an ƙara yin sauka a ko'ina suka tafi, suna yi wa ma'aikatan da aka zuba birjik a gidan sallama. Alawiyya ba ta ɗauro alkhairi a zuciyarta ba, domin duk irin tsaruwar gidan nan sai take kushewa tana faɗin, don ya ƙara aure ne ya rarratsa wannan gidan, ya saka su ita sam bai burge ta ba, inda a nan wata cousin ɗinta take mamaki har ma tana addu'ar Allah ya sa ita ya ce zai ƙara ta ukun da ita, ai ko da a ta huɗun za ta shigo, ita a guje za ta shigo wannan gida haka. Haka suka gama suka tafi da dubban alkhairi na bajinta da ta yi musu na su je su gwada tana gidan hutu. Aladaini kansa ya ga ƙoƙarin ma'aikatan Abbansa, ya shigo sabon gidansa da bismillah ya kwana yana sallah yana gode wa Allah da roƙon Allah ya sa su mora. Bacci take na mamaki. Tun bayan sallar asuba Anty Shafa wacce ta kwana a gidan ta ba ta kari da ƙwayar maganin barci ɗaya ta sha. Hakan ya ba ta damar rama barcin da ta jima ba ta yi ba dalilin tunani. Baccinta take hankali kwance saman lallausan gadonta da rufar bargonta mai laushi, cike da daɗaɗɗen mafarkai. Wasa-wasa sai da ta kai sallar la'asar tana barci. Mom da Anty Shafa da Inna wacce Mom da kanta ta je don ta yarda ta zo ta ƙara yi wa 'yarta addu'a suna ɗan zantawa, duk da bata fiye yin magana a zancen ba, amma ta bayar da hankalinta kansu. Can ƙasan zuciyarta kuwa tana mamakin baccin ma na Wujudani, sannan ta cika da mamakin yadda ake shirye-shiryen tarewar Wujudani ɗin a gidan mijinta. Hakan ya ƙara kwantar mata da hankalinta. Ta saki jiki ta yi amanna 'yarta ta samu karɓuwa. Mom ta kalli Anty Shafa ta ce, "Shafa na ki dubo min yarinya na please. Baccin nan bai isa haka ba kuwa?" Anty Shafa ta miƙe tana murmushi ta ce, "Anty ai ta yi baccin yana da kyau. Bara na koma na gano." Tana tura ɗakin ta tarar Wujudani saman sallaya ta gama sallolinta, tana karanta Alƙur'ani cikin zazzaƙar muryarta, sannan idanuwanta cike da hawaye. Murmushi ta yi a ranta tana ayyana baiwar Allah, duk a tsorace take za ta yi nesa da gida. Bayin ta shiga bayan ta ɗauko 'yan jarkoki na haɗe-haɗen da ta yi na wannan rana. Ta koma bayin ta tara ruwan wanka masu ɗumi sosai har suna hayaƙi, don itacen da za a zuba a cikinsu su dahu. Ta rufe wajen gudan ruwan ta dawo. Wani inji-inji ne wanda ake saka mutum sai kansa kaɗai a waje aka saka ta a ciki. Hayaƙin siracensa na dukan jikinta har ƙasanta, domin zindir take da ke cikin wanda ke watso hayaƙin mai ƙamshin lemon da aka yayyanka a cikin ruwan. Hakan ya saka jikin ya ɗauki ƙamshin lemu da kuma santsi na mamaki. Idanuwanta take rufewa don zafin wannan sirace. Har aka gama ta fito da tawul ɗinta ta shiga bayin ta shige ruwan zafin, bisa umarnin Anty Shafa. Har ɗan ihu take na azabar zafi sabida ya mugun hucewa, amma fatar jikinta ta dawo tamkar ta jariri.
Hakan yake sakawa ko kaɗan ta ji wuya tana ficewa a hayyacinta. Ba ta gama tantance abin da take ciki ba Anty Shafa ta shigo bayin ta haɗa rai, don ma kar ta ce za ta fice a ruwan. Ta shiga kwance tufkar da ta yi wa gashin kanta, ta ɗauko sabulun wanke kai mai haɗe-haɗe, sai ƙamshi yake, ta shiga wanke mata kan nata da shi sosai har tana lumshe ido, don tun da ta fara yi mata gyaran jikin rabonta da kanta ya samu ruwa. Ba su suka fito a bayin nan ba sai da suka yi kusan ɗaukar mintuna 30. Wujudani ce a gaba da lafcecen tawul ɗinta, Anty a bayanta ɗauke da kaskon turaren wuta da ta yi mata turaren tsugunno. Suna fitowa Anty ta jawo wani lankaɗeɗen bargo ta saka ta tsayawa ta ƙara ware ƙafafuwanta, ta saka mata turaren jiki mai sanyin ƙamshi, wanda ta rufe mata har kanta da ƙamshin ruwan wankan nan a jikinta. Turaren nan ya buge ta sosai, har sai da ta dawo ta gaji da tsayuwar, kafin Anty ta buɗe mata rufar. Ya salam kawai nake iya furtawa. Domin fatar Wujudani yadda ka san fatar jariri sabon haihuwa, haka take ɗaukar ido da haskawa. Idan ka latsa kuwa sai ka yi zaton jini zai biyo yatsan naka. Kanta a sadde tana ɗan yamutsa fuska na an dame ta. Gashinta ya bazu ya kare fuskar nata, amma ya ɗan saka duhu a hasken nan nata, dalilin turarukan da yake sha na gyaran gashi, da mayuka kala daban-daban. Zama ta yi a bakin gado ta karɓi abincin da aka miƙo mata, ta shiga ci cikin natsuwa, don Anty ta fice don ta shigo da mai kwalliyar da aka kirawo da su Mom. Abincinta take ci hankalinta kwance.
Duk da yadda take ji gabanta na ɗan faɗuwa. Sai ruwan garai-garai da dafaffen sassaƙen ɓaure da mazarƙwaila da sauransu da aka dafa mata, tana ɗan kurɓa a haka aka turo ƙofar aka shigo. Ɗago da kanta ta yi jin muryar Mom, sai idanuwanta suka sauka a kan Mom da Innarta. Wangale baki ta yi tana murna ta ce, "La Innata." Sannan ta bi shigar Innar nata da kallo. Ɗinkin bugaggiyar atamfa ne ta sha wuyanta da sarƙa da 'yan kunnaye da awarwaro masu shegen kyau. Kai har ta Innar tata sai da ta ga ta dawo wata fresh. Zama suka yi ai kuwa ta shige tsakiyarsu ake ta labari. Innar kanta ta tsorata da yadda kyan Wujudani ke ɗaukaka da wani kwarjini da take fitarwa. Sai ta yi hamdala a can ƙasan zuciyarta, ta gode wa Allah da kuma iyalan Abba. Sai bayan sun gama sallar magariba mai makeup ɗin nan ta ɗan gyara wa Wujudani fuska. Ba wani kwalliya ta yi mata ta cika mata fuska ba, an dai gyara mata girarta an saka mata ɗan jan-baki kalar ƙasa mai man leɓe, sai kwalli da aka daidaita aka bi mata a idanuwanta. Gashin kanta aka shiga gyarawa. Aka dunƙule shi a tsakiyar kan ya bayar da kala ya yi mugun fito da fuskar ya yi mata kyau sosai. Ana tsaka da kintsa ta Aisha ta ƙaraso, sai matar Anwar ita ma da yaranta, sai wata dattijuwa maƙociyarsu ita ma tana falo. Lafaya ne irin na Larabawa kalar ja, mai ratsin fari, sai duwatsu masu ƙyalƙyali birjik da suke haskaka ta aka fitar, irin sababbin bugowar nan ne na Dubai. Wani 'yan kunnaye ne siraru masu ɗan tsayi na gwal aka saka mata, su kaɗai ba a saka mata sarƙa ba, ba a saka mata wasu awarwaraye ba. Bra fara ƙar Anty Shafa ta bata da fan shi ma fari ƙar, waɗanda suke zubar da ƙamshi, inda Wujudani ta laɓe ta saka tana ta sunna kai, don su duba ƙin fita suka yi sun saka ta a gaba. Doguwar riga mai siririn hannu mai santsi, mai bin jiki fara ƙar mai shigar rigar barci ne aka bata ta saka, wacce za a yana lafayar a sama. Rigar sai ta bi jikinta ta lafe sosai, ta fitar da ainihin ƙirar jikinta, wacce ko mace ta yi mata kallo biyu, ɗan ƙarya ne ki yi mata ɗaya ki kawar da kanki, sai kin kuma, ko don ki tantance sannan ki sara wa Ubangijin da ya halicci halittar nan. Anty Shafa ta gyara mata ta yi mata ɗaurin dama, aka rufe mata har kanta. Aisha da ke ɗauka da ƙatuwar wayarta Android iPhone 7, wani irin shauƙi da murna sun cika mata zuciyarta. Su Anty da matar Anwar suka shiga yi mata wanka da ruwan turare, bayan wanda ke jikin tufafinta da fatar jikinta. Kanta a sadde ta kasa tsayar da hawayen da ke ziraro mata daga idanuwanta a lokacin da aka tsugunar da ita a gaban iyayenta, wato mahaifiyarta da mahaifiyar mijinta, waɗanda su kansu zuciyarsu ta karaya, sun kasa wani ƙwaƙƙwaran motsi. Wujudani ji take yau.